Hauwa'u ta yi tunanin zuciyarta mai ƙarfi ce, amma bayan ta jure zama a marar uba, sai ta kasa jure guduwar samarin da ta yi har su uku, waɗanda suke barinta idan suka ji labarin cewa ba ta da uba shegiya ce ita. Hakan ya sa ta kamu da ciwon zuciya.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A kashi na farko mun tsaya ne a lokacin da Ibrahim ya guje wa Hauwa bayan ya gano ba ta da uba, inda ta yanke shawarar ba za ta ƙara soyayya ba, sannan auren ma baki ɗaya ta haƙura da shi. To ga ci gaban labarin. Hauwa'u ta zama 'yar shiru-shiru, yanzu ba ta yawan magana, ko ina ka ganta za ka ganta ta zurfafa a cikin tunani. Mahaifiyarta tana yawan yi mata faɗa gami da nasihar cewa ta cire komai a ranta, ta ci gaba da rayuwarta cikin farin ciki. Amma ina, hakan ya gagara Hauwa'u. Sai dai tana juriyar zuwa makaranta, kana kuma tana zuwa wajen sayar da abincinta, domin da shi suke samun kuɗin abinci da hidimar yau da kullum. Ana cikin haka kwatsam wani matashi mai suna Umar ya ga Hauwa. Natsuwarta da kamun kanta ne suka burge sa, don haka ya ji ba zai iya ƙyale ta ba, yana da burin ya aure ta, ita ce kalan matar da ya daɗe yana nema. A lokacin da Umar ya bayyana wa Hauwa ƙudurinsa, ko kallon shi ba ta yi ba balantana ma ta kula shi, domin ita ta yanke shawarar ta daina soyayya. Umar bai ji zafin hakan da ta yi masa ba, sai ma ji yayi ya ƙara santa. Kullum Umar na zuwa wajen abincinta ya ta mata magana, amma sai ta share sa. Yana zuwa ƙofar gidansa ya aika a kira ta yi ta jira, amma sai ta ƙi fitowa. A duk sanda za ta wuce makaranta, takan gan shi a tsaye yana kallonta da murmushi a fuskarsa, amma ita sai ta ɓata rai. Hakan ya ci gaba da faruwa, hatta mahaifiyarta Amina sai da ta san da zaman Umar. A lokacin da ta faɗa wa Hauwa ta ba shi dama, sai hawaye suka zubo daga kan fuskar Hauwa'u, tana faɗin, "Mama, abin da zai yiwu ai shi ake yi, na san cewa yana so na, amma a lokacin da ya gano asalin ko ni wace ce, to daga lokacin zai guje mini, shi ma zai tafi kamar yadda Habu ya tafi, kamar dai yadda Ibrahim ya guje mini." Lokacin da Amina ta ji haka sai ta yi shiru cikin tausayawa ɗiyar tata. Haka aka ci gaba da tafiya, Umar bai daina neman soyayyar Hauwa'u ba har zuwa wata rana. A yammacin ranar Hauwa'u ta yanke shawarar korar Umar da kanta, inda ta tsaya ta bayyana masa komai game da asalinta. Ita a ganinta idan ya san cewa ba ta da uba zai rabu da ita ya daina bibiyarta. Amma sai ta ga akasin haka. Saɓanin Ibrahim da Habu, shi Umar sai ya nuna tamkar ya fahimce ta. Ya fahimci zuwa da ta yi ba tare da uba ba wannan ba laifinta ba ne, ƙaddararta ce ta zo a haka. Ya ƙara jaddada mata cewa tabbas a haka yake son ta, domin ya yarda da ɗabi'unta da halayenta. Kuma dama halin mutum da ɗabi'arsa ita ce abar so ko da asali bai zo da kyau ba. Hauwa ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta, duk da kasancewar ba ta amince da zantukan nasa baki ɗaya ba, amma ta ɗan sakar masa fuska. A kwana a tashi, Umar yana zuwa gidan su Hauwa'u da wajen sayar da abincinta. Tuni ya fara mantar da ita baƙin cikin da ta ji a baya. Yanzu in dai tana tare da Umar mantawa take da duk wata damuwarta, domin ta kamu da soyayyarsa sosai, kuma ta amince da shi 100% kan cewa lallai ba zai juya mata baya ba tunda ya riga da ya san asalinta. Tafiya ta yi tafiya, hankalin kowa a kwance har zuwa lokacin da Umar ya taso da batun aure. Shi kansa yana fargaba, amma haka ya daure ya faɗa wa mahaifinsa domin a nema masa auren Hauwa'u. A lokacin da mahaifin nasa ya ce ita yarinyar 'yar gidan wace ce, Umar sai ya yi shiru domin ya rasa amsar da zai ba mahaifin nasa. Da dai ya ga babu mafita kawai sai ya fito fili ya faɗa wa mahaifin nasa asalin Hauwa, kana ya ƙara da cewa, "Wallahi baba, ita da mahaifiyarta mutanen kirki ne, duk unguwarsu ana yabanta saboda kamun kai irin nasu." Mahaifin nasa ya yi shiru na ɗan lokaci kana kuma sai ya ce, "Umar, ka yi gaggawar rabuwa da wannan yarinyar, don kuwa ba za mu lamunce ka auro 'yar gaba da fatiya ba wacce ba ta da asali."
Lokacin da ya ji haka hankalinsa ya yi matuƙar tashi, tuni ya fara ƙwalla yana ƙoƙarin ganar da mahaifin nasa halin kirki irin na Hauwa'u, amma sam mahaifin nasa ya ƙi aminta. Haka ma mahaifiyarsa, da ta ji labarin wacce yake so ya auro sai ta balbale sa da masifa. Umar ya ji kamar zai yi hauka, har zazzaɓi ya yi na kwana 2 saboda damuwa da tashin hankali da ya shiga. Kuma ya rasa yadda za a iya faɗa wa Hauwa'u wannan maganar, yanzu kunyar haɗuwa da ita ma yake yi. Ita kuwa Hauwa'u ganin kwana 2 Umar bai zo wajenta ba, babu shi ba labari, tuni hankalinta ya tashi. Musamman da ta ga in ta kira baya ɗaukar wayarta, haka zalika idan ta yi saƙo yana shiga amma kuma babu amsa daga gare shi. Har ta fara tunanin ko shi ma ya gudu ne, ya rabu da ita kamar dai yadda su Ibrahim suka yi mata. Amma wata rana da dare sai ga saƙonsa ya shigo cikin wayarta, saƙo mai cike da tashin hankali. Duk da Umar yana ta ba ta haƙuri a cikin saƙon cewar iyayensa sun hana shi aurenta, kuka bai fasa ƙwacewa Hauwa'u ba. Amina ta rungume ta tana rarrashinta, musamman da Hauwa'u ta faɗa mata cewa Umar ne ya mata tes wai iyayensa sun hana ya aure ta. Cikin hawaye Amina take ba ɗiyar ta haƙuri, tana ƙara tunatar da ita cewa Allah yana tare da mai haƙuri. Hauwa'u ta share hawayenta tana faɗin, "Babu komai mama, ƙaddara ta ce a haka, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na cinye ta." A haka dai suka kwanta babu daɗi. Cikin kwana 2 Hauwa'u ta yi ƙoƙarin mayar da komai ba komai ba yayin da take zuwa sayar da abincinta. Amma a rana ta uku sai ta kasa fita. Tuni damuwa ta ci ƙarfinta. Ji take zuciyarta na yi mata zafi da ciwo. A ranar dai zazzaɓi mai zafi ya kwantar da ita. Amina ta shiga matuƙar damuwa ganin zazzaɓi ya kayar da Hauwa'u. Dama kullum takan yi mata faɗa tana nusar da ita ta rage damuwa, kar ta jawo kanta ciwo. A haka dai ta je ta siyo mata magani. Da farko ta yi tunanin zazzaɓi ne kawai irin wanda aka saba, amma kuma a lokacin da aka yi sati, Amina ta ga ciwo sai ƙara gaba yake. Tuni Hauwa ta fara ramewa, gashi kuma ko da yaushe tana hawaye. Da alama zuciyarta ce ta yi rauni da yawa, damuwa ta gagara barinta. Amina ta kai Hauwa'u kemis, lokacin da likitan ya duba ta sai ya ce wannan cutar sai dai su tafi asibiti a auna. Amina ta koma gida ta tattara 'yan kuɗi yayin da suka runkuta wani asibitin kuɗi da ke kusa da su. Bayan an yi gwaje-gwaje sai sakamakon ya bayyana abin da ya ɗaga wa Amina hankali. Likitan ya ce Hauwa'u ta kamu da ciwon zuciya, kuma dole su ba ta gado a kula da ita, in ba haka ba cikin lokaci ƙanƙani za ta iya rasa rayuwarta. Nan take hawaye suka fara zarya a kan fuskar Amina, babu abin da take faɗa face inna lillahi. Ta je wajen gadon da Hauwa take a kwance tana faɗin, "Hauwa ki yafe mini, wallahi duk laifina ne wannan masifin da ke faruwa a cikin rayuwarki. Tun farko inda ba ta haka na haifo ki ba da kin sami ingantacciyar rayuwa." Hauwa tana hawaye ta ce, "Mama ki daina kuka, ba laifinki ba ne, ƙaddara ta ce ta zo a haka, addu'a za ki min Allah ya bani ikon cinyewa." Haka suka yi shiru cikin jimami. Kwana 2 likitoci na iya ƙoƙarinsu a kan Hauwa'u, kama daga magani, allura, haka zalika duk kullum ana duba ta. Sai dai a ɗayan ɓangaren kuma suna kwasar kuɗi, domin tuni har sun tatike kuɗaɗen da ke hannun Amina. A kwana biyun nan ta je gida ta tattara jarinsu da kuɗin ajiya duk asibiti ya cinye. Hatta 'yan kayansu masu kyau duk sai da ta sayar da su ta kawo, ita dai burinta shine ɗiyarta ta samu lafiya. A wani yammaci Amina na zaune tana jinyar Hauwa, nan take ta ga Hauwa ta fara aman jini. Daga nan haka sai ta ruɗe ta kirawo likitoci. Bayan sun duba ta suka yi mata allura, sai babban likitan ya kira Amina ofis inda ya faɗa mata abin da ya tayar mata da hankali. Cewa dole ne su kawo 500,000 a yi wa Hauwa'u aiki, in ba haka ba baya tunanin za ta tsallake satin nan a raye. Tun a wajen Amina ta ɗora hannu a kai ta fashe da kuka marar sauti. Ko lokacin da babanta ya kore ta daga gida ba ta shiga tashin hankali kamar wannan ba. Tun a wajen ta fara roƙon likita cewa ya ceto ɗiyarta, amma sai ya ba ta haƙurin cewa shi ma ba asibitinsa ba ne.
Kasancewar asibitin kuɗi ne, idan ba ta kawo wannan kuɗi ba, to ba za a yi wa ɗiyar tata aiki ba, sai dai su koma gida da ita. Amina ta fito daga asibitin tana tafe a hanya tana hawaye, ta rasa mafita, ta rasa abin yi, haka zalika ba ta san inda za ta samu ₦500,000 ba. A yau inda gidan da suke ciki nasu ne, to da ta sayar da shi ta kai kuɗin asibiti, amma ina, ba ta da wata mafita. Waje ta samu ta zauna tana hawaye. Bayan nazari mai tsawo sai ta yanke shawarar fara bin gidajen masu kuɗi neman taimako. Ta fara ne daga cikin unguwarsu, duk wanda ta san yana da hali takan je domin neman taimako tana hawaye. Amma abin takaici, wasu bayan jin dogon bayanin nata sai su ɗauki ₦100 ko 200 su ba ta. Masu ƙoƙari su ne ke ba ta ₦500. Amina ta yi kuka sosai, hankalinta a matuƙar tashi. A yinin ranar ko abinci ba ta nema ba saboda rashin natsuwa. Abu ɗaya dai da take yawan ambato shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda ta sani koyarwa addini, idan mummunan abu ya same ka to kai ta faɗar inna lillahi, Allah zai kawo maka mafita. Duniya kenan, kowa da kalar tashi damuwar. A lokacin da Hauwa'u ke ƙoƙarin rasa rayuwarta kuma an kasa samun wanda za su taimaka mata, shi kuwa Alhaji MD, shahararren mai kuɗi wanda yake da shaguna da masana'antu kala-kala, tashin matsalar ita ce haihuwa yake nema ido rufe, saboda Allah ya yi shi da son yara. Amma kuma likitoci sun tabbatar masa da cewa ya samu matsala wacce ta sa ba zai sake haihuwa ba. Ya kashe kuɗaɗe masu yawa, ya ba malamai kuɗaɗe domin su taya shi addu'a, amma shiru, haihuwa dai ba ta samu ba. Duk ranar Juma'a Alhaji MD yana tara mutane ya ba su sadaka, wani lokaci ta kuɗi, wasu lokuta kuma ta abinci. Yana yawan cewa mutane su roƙar masa Allah akwai wani laifi da ya yi a rayuwarsa, yana neman Allah ya yafe masa wannan laifin. Sai dai duk yadda kake da kusanci da Alhaji ba zai taɓa faɗa ma wannan laifi da ya yi ba. Hatta matansa da iyayensa kuwa sai dai ya ce su taya shi da addu'a, amma ya ƙi faɗa musu laifin da yake neman tuba daga gare sa. Wanda yake yawan cewa yana kyautata zaton cewa wannan laifi da ya ne Allah ya jarabce shi da rashin haihuwa. Mutane da dama suna zargi ko dai Alhaji MD kuɗin asiri ne ko na tsafi yake da su. Wasu kuwa na faɗi da alama wani ya kashe ya yi tsafin kuɗi da shi, shi yasa yake neman tuba a wajen Allah. Matan Alhaji guda biyu duk sun rabu da shi saboda rashin haihuwa. Haka zalika duk wacce zai aura idan ta ji cewa baya haihuwa sai ta ƙi amincewa. Daga ƙarshe dai ya auri wata salihan mata wacce ya yarda da ita 100%, domin duk wasu alamu ya nuna cewa saboda Allah ta aure shi, kuma saboda tana jin tausayinsa ne. Duk da kuwa ta san cewa baya haihuwa, haka take zaune da shi tsakaninta da Allah. Alhaji MD ya ɗauki son duniya ya ɗora wa matar tasa mai suna Fauziya, ashe ya yi kuskure. Domin kuwa a wani dare da asirinta zai tonu, ta bar wayarta Alhaji ya gani ya ɗauka yana dubawa. A nan take ya ga hirarta da wani saurayi inda suke tsara yadda za su kashe Alhaji MD su cinye dukiyarsa. Wannan lamari ne ya sa a nan take Alhaji MD ya ji zuciyarsa na bugawa da ƙarfi saboda ɓacin rai. Idanunsa har rufewa suke yi. Bai ce wa matar tashi komai ba, ya ajiye wayar ya fita daga ɗakin. Sai dai a lokacin da ya je tsakar gida sai zuciyarsa ta yi wata irin bugawa. Nan take ya faɗi ƙasa. Mai gadi da sauran mutane ne suka gani, a nan take suka ɗauke sa zuwa asibiti. Alhaji MD ya yi sati guda a asibiti, a ranar da aka sallame shi kuma sai wani abu ya faru. A lokacin da yake ƙoƙarin shiga mota domin komawa gida sai ya hango ta. Ya yi suman tsaye a lokacin da yake kallon waje guda, bakinsa a buɗe yana son yin magana amma ya kasa. Ganin tana neman wucewa sai ya ce, "Amina!" Da dukkan ƙarfinsa ya kira sunan, ba ita kaɗai ba hatta duk mutanen wajen ma duk sai da suka kalle shi. Amina ce mahaifiyar Hauwa'u. A lokacin ta galabaita matuƙa. Ta nemi taimako a duk inda take tunani ba ta samu ba. Ga shi likita ya ce nan da jibi ake buƙatar a yi wa Hauwa'u aiki. Shi ya sa Amina ta yanke shawarar zuwa can asalin garinsu wajen iyayenta. Duk da ta san cewa abu ne mai wahala ta samu tallafi a wajensu.
Amma dai ba ta da wani wanda ya yi saura wanda za ta je neman taimako wajensa. A lokacin da ta fito tana tafiya ne ta ji Alhaji MD ya kira sunanta. Ta fara kallonsa cikin firgici, kana ta nuna shi da yatsa tana son yin magana, amma maganar ta ƙi fitowa. Daga ƙarshe kawai sai gani aka yi ta zube a ƙasa sumammiya. Lokacin Alhaji MD ya yi kanta a guje yana kiran likita. Mutanen da ke tare da Alhaji MD sun yi matuƙar mamakin ganin yadda ya shiga damuwa bisa sumar wannan mata. Kai ka ce wata mai mahimmanci ce a cikin rayuwarsa. Alhalin su kuma ba su taɓa ganin ta ba tun da suke tare da shi. A yinin ranar dai haka Alhaji MD ya ta safa da Marwa, yayin da likitoci ke ta ƙoƙari a kan Amina. Da ƙyar dai zuwa dare suka samu ta farfaɗo. Lokacin Alhaji MD yana tsaye a cikin ɗakin, ko da ya ga ta farfaɗo sai ya nufe ta idanunsa cike da ƙwalla yana faɗin, "Amina, kin gane ni kuwa?" Amina ta bi shi da kallo na ɗan lokaci kuma sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Azzalumi mugu, na gane ka mana, kuma ka sani Allah ba zai taɓa barin ka ba. Allah sai ya saka min zaluncin da kai min." Hawaye suka gangaro kan fuskar Alhaji MD kana ya fara faɗin, "Amina, ki yi haƙuri, na tuba, wallahi Allah ya gani na yi nadama ba tun yanzu ba bisa abin da na yi miki, kuma." Alhaji MD sai ya yi shiru ya kasa faɗin maganar saboda akwai mutane a cikin ɗakin, wataƙila sirri ne da baya so su ji. To sai dai masu kallo, a nan zan ba ku haƙuri sai mun haɗu a kashi na uku, wanda zai zo ba da daɗewa ba insha Allah. Shin wane ne Alhaji MD? Ku dai ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ku iya duba wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin nan.